Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 56. Na ji malama, insha Allah ni ce zan riga ki tafiya. Ni dai, muka hau musu na ce ni dai, mu bar zancen nan, ban san shi dan Allah. Na ji, mu kama wani, ta ce mani. Kuma ki sa a ranki idan ina tare da ke Husna na san ba zan taɓa kuka ba. Gashi yanzu ma kin wanke mana ɓacin raina. Ki sa wannan ranki sai dai in ban numfashi, amma ƙawata ba ta taɓa kuka ba, haka nan ina gani in gaza share mata hawayenta ba. Allah ya bar min ke ƙawata, ina ƙaunar ki Husna. Amin Habibti, Allah ya nuna mana auren ki in kwashi shoki, musamman a ce ke da ya Topic ne. Murmushi ne nace amin tawa. Sosai muka fira da Husna mun kusa awa sannan muka yi sallama bayan na gaisa da Mina. 2 weeks later ago, ina zaune a ofis ina na gama duba patient, tunanin duniya ya dame ni, musamman na ya Topic wanda ya zama mani ruwan dare. Sai yanzu na fara shiga damuwa da nisan da ya mani da na fi dakewa, musamman da nake yawan mafarkin shi da nake ba dare ba rana. Hakan yana taɓa mani zuciya. Ba ankara ba na ji an shigo mana ofis ba wani notice. Buɗe idona ne da suke rufe na jinjina kaina bisa sofa. Ina ɗan jujjuyawa kaɗan. Jeje ne tsaye bisa kaina ya mana ƙuri irin kallon maitar nan. Ɗan faɗuwar gaba na ji kaɗan na riƙe ina mashi kallon ko lafiya? Ke ma kin sani ai, ƙaunar ki ta hana ni sukuni. Shine na zo ki taimaka mani, zan baki ko nawa kike so. Ki bani just a 15 minutes in ɗanɗani zumar ki dan Allah Amina. Kallon wawa jaki da ƙiƙi ki dahumi duk nike mashi a lokaci ɗaya. Gami da tsanar shi fal a ƙwayar idona. Nuna mashi ƙofar fita kawai ne da yatsa na manuniya. Ke har kin isa ki kore ni? Ke har wani arziki kike gadara da shi? Har kin isa duk matsayin da kike gadara da shi? Mu ne silar malaman ki fa. Get out of my office, Dr. Jeje. Na yi maganar a tsawace. Kin yi kaɗan Amina, ki ci mana mutunci kuma wallahi billahi sai na sa kin yi nadama. Sai na sa ki kukan da har ki mutu ba zan taɓa tsayawa ba. Sai na sa ki kukan da in kika fara sai ƙwayar idanunki ta tsiyaye. Tsabar baƙin ciki da na sani. Kallon shi kawai nake amma a zahiri ba wai shi ɗin nake kallo ba. Dr. Ahmad Idris nake kallo wanda ya mutuwar tsaye da alama maganganun Jeje suka zauta shi. Kika mani ƙuri da ido idan suna na Junaid Jamilu sai kin sha mamaki na. Juyawa ya zai fita ya kicibis da Ahmad wanda nake kallo tun shigowar shi. Fuhu ya fita yana bugo ƙofar sai lokacin na koma na zauna bisa kujera ina fidda iska mai zafi. Duk da ban wani ɗauki kalaman Dr. Jeje da muhimmanci ba, musamman da na san bai da buri sai ya ga ya lalata ni. Abin da na sani na mashi nisa har abada kuma ba zai samu nasarar saka ni kukan da yake ikirari ba. Sai lokacin ya iso ƙafa sage ya zauna, murmushi kawai na yi mashi. Waye wannan? Na san shi a seminar da muka haɗu Lagos. Me ya haɗa ki da shi? So na yake amma dole yake son yi mani kuma shi ɗin ba Allah a ran shi shi ya sanya. Jinjina kai yayi yana mamaki, gaskiya ki ƙara kula, Allah ya tsare. Amma kalaman shi sun tsorata ni sosai. Insha Allah na ce. Daga ni da magana a bakin shi ya kasa mani ita. Ko da na tambaye shi cewa ya gaida ni ya zo yi dan dole na bar shi kamar yadda ya faɗi. Tare muka fita na yi gidanmu a hankali na kwance. Bayan kwana 2 ya kama weekends ba inda nake zuwa, ina zaune ni da Zainab. Ta gama sa mana lalle ja na salatab. Wayar mama ta wururi da yake tana gefe na. Dan waigawa na na ga sunan Ummar Lukman ya bayyana. Haka nan na ji faɗuwar gaba dan ban sa a sake yi mana maganar Sadiq ƙanin shi. In fact, a halin yanzu ban ra'ayin wata soyayya, in ma aure ake son in yi. Ni dai a yafe mani in auri ya Taufik domin hankali na yafi kwanciya da shi. Maganar da na ji mama na yi ta sa na mai da kallo na gare ta. Insha Allah Hajiya, gaskiya ban ga aibin yarinyar ba, amma dai ki ba wa Alhaji haƙuri don kyautawa bata kyauta ba, don Allah ku yi haƙuri. Ban san me ta ce min mama ba, na ji ta ce na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi ya mana jagoranci. To sai an jima za su ji. Kallonta muka yi musamman ni sai dai an ce wasa wuri gare shi. Na san ko da gigi ma ban isa in tambayi ta me aka ce mata ba. Da haka na kori zancen a raina baki ɗaya. Ki zo gida yanzu ki same ni Mubaraka. A lafiya? Zan ce dai. Amma ke dai ki zo don Allah. Ok, sai kin zo. Mu dai fira muke yi ni da Zainab. Daga ta gama ɗaure mani ƙunshin hannuna sai dai kaf hankalina na kan mama. Ba a wani jima ba Anti Mubaraka ta shigo, gaida ta muka yi ta amsa ta ce Anti lafiya dai ko? Janta ta yi uwar ɗaka sai dai kaf kunnuwana na kansu. Tunda na ga mamar Lukman ta kira ta waya na tabbata ko ma menene ya shafe ni. Mubarak, wai kin ji abin da Anti Hafsat ta je ta aikata a Gusau? Me kuma ta janyo mana? Zuwa ta gidan su Lukman wajen mahaifiyar shi, wai tana son Sadiq ya zo ya nemi auren Khadija. Ta ba shi duniya da lahira. Haka ne ni ma na ji faɗuwar gaba har sai da muka kalli junanmu ni da Zainab. Inna lillahi. Wai me ya samu ƙwaƙwalwar Anti Hafsat? Anya bata haukace ba? Ta yaya za ta je ta yi wannan abin kunyar Sadiq ɗin da ake so a haɗa shi aure da Aminatu?
Ya zo ya nemi izini dan dai an ce ya ɗaga ƙafa, da yanzu wannan maganar ai ta jima da nisa. Wannan wace irin ƙaddara ce? Anty Hafsat na neman zama fitina a cikin zuriyar mu. In ji Anty Mubaraka. Ki daina cewa haka Mubaraka, fata Allah ya shirye ta. Dalilin kiran ki shine mahaifiyar Sadiq ta ce yaron ya ce shi dai bai son Khadija, ta yi haƙuri. Ba za su iya gaya mata ba ne ba, shine suka ce in sun samu wani in sanar mashi su tunkare ta. In son samu ne in samu wani in sanar mashi su tunkare ta da maganar. Kuma mahaifin yaro ya ce in dai ta san wannan zancen zai kawo ta, kada ta ƙara zuwar mashi gida, ko da ba maganar Aminatu, ba zai ma ɗansa auren dole ba. Kin ji kayan kunya. Inna lillahi, o ni ji kanyar Hafsat da Khadija. Duniya cike take da kayan kunya. Wallahi ji nake kamar in fasa ƙasa in shige don takaici. Ni ma ban ji daɗi ba, amma ya zan yi tunda Allah ya haɗa ni da ‘yar uwa, ban ƙaura dole na zauna da ita a yanda take. Na san dai Anty Hafsat ƙaddara ta ce. Ki yi haƙuri Anty Khadija, bata kyauta ba kam. Haƙuri dole ne Mubaraka. Ina son ki mata wannan maganar, ƙila ta ji ta gyara. Ni asuwa, in ji ‘yan caca, wannan zancen kamar a gaban Dada kika yi shi. Yanzu haka gabanta zan sauka in gaya mata komai, wataƙila ta ji maganar mahaifiyarta. Shikenan, hakan ma yayi. Allah ya kyauta, wallahi har ban san Aminatu ta ji wannan labarin, saboda za ta dinga ganin yayata uwa ɗaya uba ɗaya ta tsane ta. Haka ne, kada ki gaya ma kowa hatta babansu. Bari in je, da zafi zafi akan bigi ƙarfe, sai an jima. Da haka ta tafi muka mata sallama, sai dai abin da ba su sani ba komai mun ji daga ni har Zainab, kamar a gaban mu aka yi shi, sai dai ban ji komai ba. Inda sabo ya ci a ce na saba da halayen Anty Hafsat a gare ni, na hassada da tsanata da ta yi. Dada da kanta ta je gidan Anty Hafsat ta yi mata faɗa akan abin da take shirin aikatawa. Ki ji tsoron Allah Hafsat, ni mahaifiyarki ce. Dole in gaya maki gaskiya. Akan me kin san Sadiq ɗin nan ya zo neman izinin auren ƴar ƙanwarki shine ko kunyar Allah ba kya ji. Za ki je da wannan zancen. Ina kike son ki kai sa ranar da ke kan yarinyar nan Khadija? Haba Dada, wani me yasa duk abin da zan yi ba ku ganin kyautawa ta? Ita Aminatu ai ba ta son shi, da bata kai haka ba. Tunda suna ma lamarin tafiyar hawainiya, ai ni sai in ɗauki abin da muhimmanci. Kuma na ga ai sa rana ba ɗaurin aure ba ne. Idan har Sadiq zai ce yana son Khadija, ni kuwa sai in hana Muntari in bashi, ga arziki wa zai so tsiya. Ke Hafsat, ki guji duniya. Ba gidan zama ba ce, wallahi ina jiye maki ranar da na sani. Kuma in dai ni ce uwarki na haramta miki wannan zancen. Kuma ki ji ni da kyau. Uban yaro ya ce kada ki kuma je mashi gida, in kunne ya ji gangar jiki ya tsira, fatan za ki kiyaye. Haba Dada, ga samu ga rashi kenan. Ana dole ne ko za ki kai ‘yarki inda ba a son ta bayan iyayensa shi da kansu suka ce ai maki. Magana kuma yaro ya ce Aminatu yake so. Shikenan Dada, magana ta wuce, Allah ya kyauta. Amin. Sannan ki bar zancen nan, kin ga dai bikin Khadija bai wuce nan da wata ɗaya ba. Kada ma ki bari a ji. Magana ta wuce Dada, dama an ce rashin tayi kan bar arha. Sai ta yi ma da Muntarin ya za ta yi. Ke Hafsat, yaron nan fa yana da rufin asiri. Zai ma yarinyar nan komai. Dada, ci da sha kaɗai shine arziki, tunda kin ce haka ba komai, Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi. Amin ya rabbi. Ni dai zan koma, dan Allah duk abin da zaki ki dinga dubawa. Kar ki yi aikin da na sani, insha Allah. Da aka taraka mahaifiyar tata. Da yamma kwatsam sai ga Anty Hafsat gidanmu. Lokacin kawo Ali na nan, muna ta fira ta hau bala'i. Khadija, har kin isa ki je ki haɗa ni da uwata? Na fahimta baki da burin da ya wuce ki ga ta tsine min ko? Ta Allah ba taki ba Khadija. Kuma da kike maganar wai an ƙiyata a yi min magana, na ga ai ba haram na aikata ba. Dan na nema ma 'yata aure kuma Allah ne bai nufa ba. Sannan dan wani ya ƙi ka da yini, wani da kwana zai so ka. Na ga ai tana da sa rana a kanta, ke 'yar taki ta samu arzikin sa ranar ma, in ta isa an yi cumɓu. Tanka ta mama bata yi ba, ke dai Anty Hafsat ina ga dai baki son ki gama lafiya. Anya kina da hankali kuwa? Wai ke komai sai ki kwaso ki ma Khadija? In kin isa dan Allah ki Mubaraka mana ko Ruƙayya, ki ga tsantsar rashin kunya wallahi. Kawu Ali ya maganar a fusace, dan ba ta mana ba ne ba, an gaya maka ni tsoron Mubaraka zan ji ne? Ke kuma ki kiyaye ranar haɗuwata da ke. Sai lokacin mama ta yi magana tana cewa Allah kada ya nuna mana wannan ranar Anty Hafsat, ni kaina ba san me zai faru ba a wannan ranar, wadda ni a wajena ki kira ta da baƙar rana. Shikenan Khadija, mu zuba magani. Fuhu ta fita, haƙuri kawu Ali ya bawa mama, shi ma ya fita. Bayan kwana 2. Dada ta zo gidanmu wajen mama, na gama ɗaurin tuwo cikin leda kenan ta shigo, gaisawa muka yi. Ta shiga cikin falo ita da mama. Khadija, na ji abin da Hafsat ta maki bayan na je na kashe magana da kaina har gidanta.
Wannan shi ke nuna ta raina ni, ba ta ganin girmana da na mahaifinku, kuma muddin na ce in yawaita yi mata wannan maganar, tabbas baki zai kama ta. Kin san dai yanda bakin iyaye yake. Tunda ke uwa ce na san za ki fahimci haka, amma ita Hafsat ga ta uwa ta manta haka. Don Allah ki yi haƙuri da abubuwan da take maki, ko ma in ce ki ƙara akan wanda kike yi, kin ji? Ba komai Dada, ni ban riƙe da Anty Hafsat ba. Na san dai a baya ta so ni so na haƙiƙa, ban san dalilin da yasa take ƙina ba a halin yanzu ba. Ke ma kin sani Khadija, sai dai kike faɗa. Hasada ce kawai ke ɗawainiya da ‘'yar uwarki, kuma Allah ya shirye ta. A da ke ce ke mata hidima saboda mijin tana da kuɗi. Yanzu da Allah ya jarabce shi da rashi, shi ta kasa dangana. Ganin mijinki ya fi nata wadata shine soyayya ta zama ƙiyayya. Ta manta Allah shi ke yi. Ke dai kada ki sake ki zama mai yawan hasada. Haram ce tana cinye kyawawan ayyuka kuma tana maida masu arziki talakawa. Talaka tana maida shi fakiri, amma wadatar zuci shine arziki. Khadija, ki ƙara haƙuri, komai lokaci ne. Na ji daɗin wannan nasihar taki Dada, insha Allah zan ƙara. Allah ya miki albarka. Amin. Rakiya ce wa mahaifiyar tata ta tafi gida, wannan kenan. Dawowa ta daga wajen aiki kenan na iske unguwarmu tamkam da 'yan adam. Kana gani ka san ba lafiya ba. Abin da idanuna suka gane mani shi ya ƙara razana ni. Umaima da Khadija ƙanwarta ake dambacewa abin takaici. Umaima daga ita sai ɗan kamfai pant. Ƙanwarta bisa ruwan cikinta sai ɗibga take yi. Duk ta fasa mata leɓɓa da hanci. Ita kuma ta gartsa ma Khadija cizo a yatsanta. Jini na tashe tata. Mama na ga ta fito gida da gudu ta yo kansu tana ƙoƙarin ɓamɓare su. Sai ga Anty Mubaraka ita ma. Taimaka mata ta yi da ƙyar aka ƙwace Umaima hannun Khadija. Ta mata lis tana kuma, "Wallahi ko uwarki Hafsat ta dawo sai kin bani kuɗin sitin ɗina. Tunda ba ubanki ya bani su ba, matsiyaciya, ba a da aiki sai dadiro." Wannan kalma ta ciki kunne na ainun. Anty Mubaraka ta wasga ma Khadija mari. "Don ubanki ‘yar uwarki kike tozartawa gaban mutane?" "Gaskiya na faɗa anti, aikin ta kenan, yowa zai aurar ma kanshi kingima?" Mama ta ja Umaima zuwa gidanmu, ba wani nisa ba ne sosai. Ita ko sai kuka take, jini na zuba abin takaici. Duk taron mutanen kowa ya ce bai rabawa, a bar su su kashe kansu har uwarsu ta dawo ta gani. Na ji takaicin hakan. Maye masu bayanai ana zuwa gida mama ta hau faɗa sosai. "Ke Khadija baki da kirki ban sani ba. Jibi abin da kika yi ma yayarki, baki ji kunya ba?" "Lalle ma inna, kunyar me zan ji yanda bata fasa ɗaukar mani kuɗin sitin ba. Na kama ta ta ƙi bani, wallahi ba zan fasa ɗarkar banza ba." "Ki sha bugun banza kuma wallahi sai kin ba da su ko in ƙara miki wanda ya fi wannan." "Wa'anne kuɗi ne, nawa ne?" Cewar Ahmad. 30,000 ne cif ta ɗaukar mani, kuma da su zan ba ƙawayena a sai kayan abincin da za a ci a bikina. Idan na baki magana ta mata ko? Cewar Ahmad da ke shirin komawa makaranta final year a UDU Sokoto. Kusan hakan dai, kamar ya? Me yake nufi tunda ya ce zai baki ai shi kenan. Ni fa gaskiya na fi son nawa wanda mijina ya bani ehe. Tana son kuɗi ta kashe aurenta saboda mugayen halaye, an dawo gida ana kurɗe-kurɗe saboda dandi. Ke Nana, ki ƙara maganar nan zan ɓalla ki don ubanki. Umaima kike cewa haka, ba yayarki bace ba? Wallahi zan fasa maki baki mara kunya. Tsit ta yi kamar ruwa ya ci ta. Ta san tsaf Ahmad zai ɗirki banza dan ba wai wasa yake da su ba ko kaɗan. Ke kuma ba ta kuɗinta. Ba ta iya yi ma Ahmad musu, ta kwance haɓar zani wanda ya gama zama jajar don birgima ƙasa da ta sha gun Khadija ta ba ta kuɗin. Fisgewa ta ce an ba da su ta wahala ga jibga mutum ya sha. Ai an ce jiki magayi. Ahmad ya kan Khadija ta yi waje da gudu tana surutai. Zaro 20,000 ya yi ba Umaima, duk kunya ta kama ta. Ta amsa tana godiya. Mama ta sa ta yi wanka, na bata kayana wajen kala huɗu zuwa biyar, ta sa ɗaya daga ciki. Jiki mace ta zauna gidanmu har anti ta dawo daga Kano. Ta je siyayyar kayan kicin wa Khadija. Tana dawowa gida ta iske baƙin labari, ba kunya ba tsoron Allah. Khadija ta gaya mata komai da yake tafi ƙarfin uwar, ba yanda za ta yi da ita. Sai dai ta sa mata ido. Tana ajiye kayan kicin ɗin da ta siyo ta wuto gidanmu direct. Nan ta iske an yi ma Umaima dressing ta sha magani. Da borin kunya ta iso cikin gidan tana faɗa. Ni za a yi ma ɗiban albarka, ‘'ya'yan nawa za a bari suna dambe a tsakar duniya don ɗiban albarka? Dama ga mahassada sun yi mani da baibayi. Yadda ta ga fuskar Umaima dole sauran maganar ta maƙale bisa leɓenta. Kamar jira Umaima ta hau kuka tana magana a haɗe dan leɓenta a suntume yake. Umma, kin ga abin da Khadija ta yi mani akan kuɗi? Sai da ta yi man tsirara a gaban jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni Hafsatu me zan gani haka? Sai dai ka ce kafirai na faɗa kamar ba jini ɗaya ba.
Kuka fito ba, sai ka ce ba mahaifa ɗaya kuka kwanta ba, kuka sha nono ɗaya. Anya Khadija na da hankali irin wannan bugu har haka? Ke kuma kika kwance, tabbas ƙanwarki ta hau ruwan cikinki. Tai ta marza, wallahi kin bani kunya Umaima. Haba anti, ai ba wannan maganar zaki ba, wani irin kunya kuma? Samu zaki yi ki masa faɗa, ki haɗa kan 'ya'yanki, tunda aikin gama ya gama, sai addu'a. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu fa nake muku fatan.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na da na tuna.